Da yaushe idan ka abubuwa suka maka yawa aka tambaye ka, sai ka ce "I am busy." Sai ka ce me? "I am busy." So wannan "I am busy" din is a basic English, wato yana nufin abu ne wanda kowa yakan faɗe shi. Sabida haka a wannan karatunmu da muke yi, yana da kyau mu dinga improving abubuwan da muke yi yau da gobe domin ya taimaka mana wajen ba ko da yaushe ba ne. Kun san yana da kyau idan kana so ka gane mutum ya iya abu shine a bari dinga maimaita abu over and over and over again ba, we try to change the language. Sabida haka a yau za mu yi amfani, zan kawo mana abu ƙwaya uku wanda za ka yi replacing nasu da "I am busy". "I am busy" nan ba wani abu ne wanda ka yi kuskure ba, ba kuskure ba ne, daidai ka yi ko kuma daidai kika yi. So domin ka improving abu shi yasa muke yi. So na farko, idan kina busy ko kuma kana busy, kun fahimta, idan kana busy din ko kina busy din, busy da Hausa kaman abu ne maka yawa kawai a kai. So za ka iya cewa "I've got a lot on my plate." I have got a lot on my plate. I've got a lot on my plate. Yana nufin I have got a lot on my plate. I've got a lot on my plate. So wannan yana nufin abubuwa sun maka yawa. So kana da abubuwa da yawa da kake yi yanzu wanda ba za ka samu daman zuwa ba ko kuma ka samu daman yin wannan abin da ake so ka yi a wannan lokaci saboda kana busy. Kun fahimta? So wannan yanzu wasu za su ce in fassara musu. So wannan kaman magana ne ka yi, amma in na ce zan fassara muku direct haka ba zai ba da wani sense ba, amma yana sense ɗin da yake making shine you have got, kana da abubuwa da yawa da za ka yi. To wannan kawai shine da fassarar shi a taƙaice, don ba wai direct translation zan yi muku ba. So yana nufin kana busy. To za ki iya cewa "I'm swamped with work." I am swamped with work. Shi ma za ki iya amfani da shi a madadin ki dinga amfani da "I'm busy." Za ki iya cewa "I'm swamped with work." I'm swamped with work. I am swamped with work. It's just short text kawai da ake. So you have this time a sai ki ce "I'm swamped with work." Ina da abubuwa da nake yi sosai. So at the moment za ki iya amfani da "I have got my hands full." I have got my hands full. I've got my hands full. Shi ma yana nufin duka I am busy. So a madadin ki dinga yawan using busy ɗin, is just normal wallahi, za ku iya amfani da shi all the time, but yana da kyau to improve from basic to advanced, za ku dinga amfani da wannan. Zai taimake mu, kuma yawan ƙoƙarin improving abubuwan da ka sani a baya shine zai taimake ka wajen improving English naka. Shi karatu dama yau da gobe ne, ba a daina shi. So komai ka samu sabo, ka yi ƙoƙari ka updating. Shi yasa ko abin da muke applications da muke amfani da su kullum da suna sabantawa, suna abun nan din ka zamanto up to date, ko da yaushe kana improving abin da kake, shine rayuwa. Saboda haka wanda za su shiga makarantar mu su mu magana a ainihin WhatsApp, wanda kuma suka yi magana ba a reply nasu ba, da Allah su sake. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ne naku Idris.